Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Duk abin da za ku siya a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Kofar Wambai ko Hajji Kam.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Sabon Gari.
Mun tanada su guri guda a Ke Lulu Shoes and Gallery.
Ku yi zuwa ɗaya.
Ke Lulu Shoes and Gallery, ku tafi da komai da kuke buƙata.
Ku guji bulayi, ku kauce wa juyayi, ku yi sayayya mai matsayi a inda ake yayi.
Idan kana son kaya masu nagarta, Ke Lulu za ka zo hankalinka ya kwanta. Kar ka yi wa kanka mugunta.
Ku yi zuwa ɗaya, wuri ɗaya da zuciya ɗaya, mu mai da ku na ɗaya ta ɓangaren ado.
Ku ba mu dama, mu ba ku dama, a dama da ku a wuraren kece raini.
Ke Lulu Shoes and Gallery na nan a number 5 Block C kan titin IBB jikin masallacin Idi. Sai kun zo, muna jiran ku.
Kuna iya neman mu ta lambobin waya kamar haka. Ke Lulu Shoes and Gallery, inda ake zaman jiran ku.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Likita, don girman Allah ka gaya mana in ma mutuwa ta gara ka gaya mana mu sani.
A'a, yar uwarku bata mutu ba, sai dai maganar gaskiya fuskarta ta lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai ku yi haƙuri.
Yau kwanan ki nawa da zuwa gidan nan ne tukunna?
Kwana na 5.
Yanzu a kwana 5 har kika sayin da zaki ki kulle kulle? Tabde. Ku tashi ku tafi.
A'a, kar ku tafi, ina son na gansu gabaki ɗaya. Ina Sakina?
Ke ina Sakina take?
Tana cikin ɗaki.
Je ki kira ta.
Da Allah malam, ka tashi ka fice ka bar mana gida. Tun kafin dare ya maka, kafin ranka ya ɓaci. Idan ka sake mai gidan nan ya dawatar da kai a nan wajen, wallahi sai ranka ya ɓaci.
Anti, ya haka?
In na ƙara jikin buɗe baki kin yi magana sai ranki ya ɓaci. Ka tashi ka fice ka bar mana gida na ce ma. Idan na ƙara jin bakin ki sai ranki ya ɓaci. Wuce ka fice ka bar mana gida. Kama hanya. Minal! Kina da hankali kuwa? Ya za ki ce za ki bi shi? Dalla dawo cikin gida ki zo ki zauna.
Abin da ban gane ba, fuskan mutum a ce ta lalace, to me hakan yake nufi?
Idan kika ji likitoci sun ce fuskar mutum ta lalace, to ma'ana fuskan shi ta samu rauni ta yanda ko da an ga mutum ba za a iya gane shi ba, ko dai hancin shi ya fita, ko goshi ya kwailaye, ko kuma ido ya fashe.
Dakata, ba sai kin karasa ba, na gane. Ya salam, ya salam. Wayyo Allah, wannan kaddarar da mai tai kama, ita kuma haka Allah ya kaddara mata rayuwarta, daga wannan sai wannan.
Ke, menene kuma haka? Ce miki aka yi mutuwa ta yi komi?
A ce fuskan mutum ta lalace, gwara a ce an tuna fisa mutuwa ta yi.
Muddin bata rabu da Sadiq ba, to duk take da ta rasa rayuwarta. A yadda na fahimta, da ita da mu silar baƙar ƙaddarar mu da kashi take, sai na ji san ba na son na ƙara ganinsa.
Wai yaushe Minal ta haukace a gidan nan, amma kuka ja bakin ku kuka yi shiru ba wanda ya faɗa mu. Ya haka? Ina yi maku magana duk kun ja bakin ku kun yi shiru ba wanda ya ban ansa.
Alhaji, to ni yanzu me zan ci? Me zan buɗe baki in ce maka? Ni kwata-kwata abin ne kaina na kasa gane shi. To in ba hauka ba, wai a cin saurayin da Minal take gani a mafarki, wai shine ya zo ko gidan nan ko
Sakina, ki gaya min gaskiya, me hakikanin abin da yake faruwa?
Ni ma ban san komai ba.
To ina so ku sani daga yau na haramta muku fita daga wannan gidan gabaki ɗayanku. Sannan kuma ba na so na ƙara jin magana ta wani saurayi muddin ba Nasir ba.
Abba, don Allah don Annabi, ka yi haƙuri ka yanke mu hukuncin da zuciyata ba za ta iya ɗauka ba.
Ina jin ki. Wanne irin hukunci ne wanda zuciyarki ba za ta iya ɗauka ba? Faɗa mu.
Ina so ka bani dama na gabatar maka da wanda nake gani. Idan baka yadda ba, duk hukuncin da ka yanke min na yadda.
Ke, kina ji na? Yanda na bi iyayena na yi masu biyayya, dole ne ya zama dole ‘ya'yana su bi ni, su min biyayya irin wadda ne wa iyayena. Bayan kin gabatar min da Nasir, sannan yanzu za ki gabatar min da wata tatsuniya. To ki ji abin da zan faɗa maki. Muddin kika sa ƙafa kika fita daga gidan nan, ki goge sunayenki daga jerin ‘ya'yana. Shashanci banza, shashanci.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Malam, ka je ka tafi. Ba ma buƙatar ƙara ganin ka a wannan gurin.
Kai kuma wane ne da kake korata?
Ba ni da lokacin da zan amsa maka waɗannan tambayoyin naka. Kawai ka wuce ka tafi.
Wai yayi Nasir, me kake yi haka? Ka bar shi mana.
Ke, ki rufe mana baki. Idan kika sake magana sai na wanka miki mari wallahi. Na baka 'yan mintuna ka fita daga cikin rayuwarmu. Muddin ko baka fita ba, duk abin da ya same ka kada kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Zina mu tafi.
Don Allah ka yi haƙuri.
Shi kuma wannan waye shi? Ya kamata na san matsayinsa.
Yayanmu ne, sunan shi Nasir. Shine wanda ya baka jini a asibiti lokacin da ka samu hatsari.
To me yasa ya tsane ni haka?
Duk saboda Nafisa ne.
To na yi ma Nafisa wani laifi ne? Ki gaya mana, na mata laifi ne?
Ka yi mata laifi.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari gwargwado.
Minal, wa me yake shirin yi haka ne?
Zan tafi inda ya fi dacewa da ni.
Hakan yana nufin za ki tafi gurin wanda mahaifinki yana ki bi shi kenan?
Zan tafi ne duk inda na ga ya dace da ni.
Za ki tafi gurin wanda mahaifinki ya raba ki da shi? Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To ki sani sunan ki taɓaɓɓiya, wacce kuma ba za ta yi albarka ba. Sannan kuma ki sani buƙatar ki ba za ta taɓa biya ba idan har kika kuskure kika yi watsi da abin da mahaifinki ya faɗa miki. Idan har kika kuskure kika ɓata da shi a wannan al'amarin, to sunanki matacciya. Ki sani da ke da mushen jaki babu wata maraba. Na farko dai Allah zai cire albarka akan abin da kika tafi nema. Ba za ki samu ba, sannan kuma za ki haɗu da wulaƙanci. Idan kuma har kina ganin wannan magana ba haka ba ne, to ki tafi ki je ki jaraba.
Mai tunani. Mai tunani. Sun da farin ciki ya ɓalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar jihar Kano, wannan cibiya ta Alhikima, kamar yadda kuka saba saurarenta a kafafen sadarwa na cikin garin Kano, musamman Rediyo Dala da ma Garanti FM.
Kano kuma na nan a birnin ku.
Alhikima Medicine.
Can a sharaɗa phase 1 muke jin ku.
Alhikima Medicine.
Wannan cibiya tana maiwa al'ummar jihar Kano albishir. Ta ƙirƙiro sabbin magunguna na ruwa domin sauƙaƙa wa marasa lafiya wajen yin amfani da magani. Wannan cibiya ta Alhikima a nan cikin garin Kano cibiya ce wacce Allah ya sa albarka a hannunta, ta yadda al'umma da dama idan muka ɗau magani muka ba su, Allah yake shiga cikin lamarin, suke samun sauƙi kuma suke samun waraka akan matsalolinsu. Cibiyar Alhikima ta ƙirƙiro waɗannan magunguna na ruwa domin sauƙaƙa wa al'umma wajen yaƙan cututtuka na cikin jini, na cikin ƙashi da ma cututtukan sanyi da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima mun yi babban ofis a nan jihar Kano a unguwar Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Cibiyar Alhikima cibiya ce mai ɗaukar nauyin aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin Najeriya. Ka kira wannan lamba waya kai tsaye domin ka faɗi matsalarka ko jinyarka ko larurarka. A nan nake cewa Kanawan Dabo, cibiyar Alhikima tana godiya.
Mun yaba wa Kanawa da batsirku.
Alhikima Medicine.
Wai Kanawa tuni sun haitar ku.
Alhikima Medicine.
Babu shakka Alhikima Medicine na ƙaunar Kano. Magungunan mu na Alhikima sun karɓa sun gwada.
Idan har zancen sauƙi ne da ingantattun kaya.
MA ɗan canji Najeriya Limited su ne sha kallon.
Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. Atamfofi, shaddoji, lesuna, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80 titin IBB a kasuwar kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, daura da Sani Abacha Stadium. Ko a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Alhaji Auwalu mai ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744 ko kuma a 09136365351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur Kai kuma ka turo mana da kuɗi mu tura maka da kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
Da a ce a yanke min wannan hukuncin, gwara a ce an sare min kaina. Dan ba zan iya tafiya akan garwashi babu takalmi ba.
Sakina, har gara Minal ma tana da hujja. Amma ke wannan abin da ke yi sunan shi bilimbituwa wanda babu fa'ida a cikin shi.
Wai me yasa ke son ki gaya min magana ne? Za mu iya ɓata da ke in dai akan wannan al'amarin ne.
Sakina, in dai akan faɗa miki gaskiya ne, sai dai mu samu matsala da ke, dan ba zan daina gaya miki gaskiya ba. Ina jiya miki ranar da mahaifinku zai san abin da ake ciki. To ba matsalar Minal ce za ta sa shi ya faɗi ba. Matsalar ki ce ta marasa kan gado.
Ya sanya fitila, zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
Ya hayya qayyum, ni na rasa wace irin jarabta Allah ya sako akan wannan mafarkin da muke ni da ita. A yayin da wasu mutane suke ta ganin cewa wannan abin kamar wata tatsuniya ce, sai kuma gashi ya tabbata. Kuma dan idan mun yi seti da ita zuciyoyinmu suna bugawa, menene abin mamaki? Tunda ai network daga Najeriya zai iya haɗuwa da network ɗin da yake China ko kuma India. Ki wayan mai ɗan uwanki kai ya san cewa wannan bugun ba bugun shiririta ba ne, bugun zuciyar masoya ne, wanda babu wanda ya san sirrinsa sai Allah. Da a ce zan iya rayuwa ba tare da ita ba, da wallahi zan iya bar masa ita shi ya aure ta.
Ni na jima da sallama wa Ubangiji a cikin wannan al'amarin naku. Na miƙa wuya kuma bana jayayya, amma sai dai ina roƙon wani abu guda ɗaya a gare ka.
Menene shi?
Ina so ka auri Minal da Nafisa a lokaci guda. Me yasa kai shiru?
Zamantakewa ta aure tana buƙatar abubuwa na musamman, musamman ga mutumin da zai auri mata sama da biyu. Muddin zan auri Minal kuma in auri Nafisa, to ba zan iya adalci a tsakaninsu ba.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda zuciya ta Minal kaɗai take so, da fatan zaki min afuwa.
Doctor, idan akwai inda za a yi, ka yi ƙoƙari ka taimaka. Zainab ɗin nan ƙawata ce, mara lafiyan kuma 'yar uwarta ce. Sannan kuma na yi musu alkawarin cewa zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na taimaka musu.
Gaskiyar magana Sadiya, babu wani abu da za mu iya ma fuskar wannan matar. Illa shawara ƙwaya ɗaya ce kawai ta rage.
Ok, to ina jin ka.
Idan har za su iya biyan kuɗi, to za mu canja mata fuska. Hakan shine kaɗai mafita. Kuma ke ma Sadiya, ai da ke muke yin aikin na yi. Kin ga yadda fuskar matan nan yayi damage, baki ɗayan shi ya lalace.
Ya salam. To shikenan, zan je in tuntuɓi 'yan uwanta don in ji menene shawararsa akan wannan al'amarin.
To hakan yayi, ki tuntuɓe su daga nan zuwa gobe, in Allah ya sanya ta farfaɗo sai mu ga mene ne ya kamata mu yi. Insha Allah ga takaddun mara lafiyan nan sai ki tafi da su.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina son magana da ku Zainab.
Sadiya, menene yake faruwa?
A'a, ba wata matsala ba ce. Illa mun yi magana da likita. Ya ce in shawarce ku Me zai hana a canza wa mara lafiyan nan fuska?
Ya salam, canja fuska kamar yaya?
Ka san irin wannan matsalar idan dai ta faru, maimakon a ce an bar fuska a kwakwase, to za a iya sauya mata wata fuska.
To amma me yasa ba za a sanya mata irin tata fuskar ba?
Ai ba zana fuska ake ba, balantana a ce za a iya maida mata da irin tata. Akwai fuskoki waɗanda matsala ta faru da jikunansu kuma suna adane ne. Ke ba ma fuska ba, hatta sassan jiki. Saboda irin waɗannan matsalar idan dai ta faru, sai a ɗauko a canza wa mutum.
Idan an sa mata fuskar za ta fito ne babu wata matsala?
Ita fuskar lafiyayya ce, sai dai idan aka ɗauko aka sa mata za ta canza gaba ɗaya ta koma kalan mai wannan fuskar da aka sa mata.
Wata sabuwa. Yaya baka ce komai ba.
To amma ai ina ganin cewa wannan ba abu ne wanda za mu yanke shawara iya mu kaɗai ba, ya kamata mu sanar da iyayenta.
Dole za mu yi magana da mahaifiyarta daga yau zuwa gobe. Duk abin da ake ciki zan sanar da ke, Sadiya.
Hakan ba matsala, amma kada ku ɓata lokaci.
Insha Allahu hakan ba zai kasance ba.
Ok, to shikenan, babu matsala, duk abin da ake ciki ki sanar da ni. Ok.
Mun gode.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya
To yanzu Saratu, ta ina ma za mu fara neman su kenan?
Sai dai mu kira layin da suka kira mu da shi.
To ai lokacin da suka kira da layin cewa suka na yan union ne.
To ai ko na 'yan union ne, dole su san ɗakin da suka kwantar da ita.
Ya kuma fa haka ne, barin ga.
Gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari, ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Zuciyar masoya.
Ta yaya aka kusan cewa muna nan?
Ba nan ba tukuna. Yanzu ina Nafisa take?
Tana cikin ɗakin kulawa gaggawa.
Wai raunin da ta ji kaɗan ne ko kuma da yawa?
To likita da gaskiya ya ce ta ji ciwo sosai don mu kan mu ganta ba.
To amma Sadiq, me yasa ka bar Nafisa ta tafi ita kadai?
Sadiq ba barin Nafisa ya ita kaɗai ta tafi ba. Mu ma neman ta muka yi muka rasa, ashe wai tafiya ta yi.
Ke kuma wace ce?
Ita yar uwarta ce, a gidansu muka sauka.
Oho.
To yanzu me abin yi?
Za mu jira mu ji abin da likitoci za su ce, amma kowa ya sanar da ku ga halin da ake ciki.
Daga tashar da ta shiga motar ne aka kira ni aka gaya min cewa ta yi haɗari. Kuma sun samu namba ta a wayar ta ne. Suka gaya min haka, ba ma ni kaɗai suka kira ba. Har Saratu sun kira suka faɗa mata haka.
Su ne ma suka faɗi mana asibitin da kuke.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode su.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Ake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Ni nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan ana ce ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta, ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salinta bambanta yake.
Idan samari suna bin ki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi abun kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke cike da kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya ce, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Bari ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan. Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mummy, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ban yi ce, momi na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya bada umarni Nura Mustapha Waye.
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Idan ba ki ga hoton yaya Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kamar babu alaƙar haka.
Yaya ba zan so yaya Sadiq ba?
Ai ke da bakin makara.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ba zan taɓa makara ba har abada.
Wai wace ce wannan?
Ƙanwarki Anisa.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina.
Ni da mijin yayata.
Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo.
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace.
To laifin waye?
Waye farin cikin ki Anisa? Mijinki. What?
Ba gaskiya ba ne. Me yasa?
Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bin diddigi da kuma neman ganin bayan 'yar uwarta shi kanta da halaka. Ni da mijin yayata.
Me yake faruwa ne Aisha?
Na shiga uku.
Haba Aisha.
Kuma burina dab yake da cika.
Matukar ta kusance ka, ni ce suna ajalinta.
Bai kamata ka sani ba.
Saboda me?
Ba na buƙatar su.
Bayan ga komai din na gani akan fuskar ki.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci?
Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Yanzu ki jefe ni da kalmar hauka.
Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Saboda kawai na furta sirrin raina?
Ƙanwarki.
Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga.
Mahaukaciya.
Ni da mijin yayata.
Ba ta taɓa bari wata mace ta shigo gidan nan ba.
Ga kan ga ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take?
Kai ma tunanin naka irin naka ne? Ki san me yake faɗa?
Na sani.
Sai ne fa.
Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Yasa Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Ko ta halin kaka. Me yasa?
Wannan yake damu ki ne?
Tabbas ta haukace.
Ki ce!
Ni da mijin yayata.
Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka Aisha? Duk abin da ka kasa ɓoyewa to lalle girman sa ya kai a jami'ta. Wannan wace irin tambaya ce haka? Ta cika mahaukaciya.
Wai me ke damun ki ne Anisa? To hauka ne ke damu. Na shiga uku.
Mahaukaciya sha sha sha. Kar ka sake ki kai ni bango.
Ko ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya.
Me kike nufi?
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, Ni da mijin yayata.
Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya.
Ba zan taɓa zama mijinki ba.
Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka.
To shi ya san me yake yi.
Tana da ciwon hauka ne?
Idan farki kike ki farka.
Ba za ki taɓa samun Sadiq ba. Kuma kina kallon ta ne a matsayin hauka?
Da ki auri Sadiq na rantse da Allah gwara ki yawo tsirara.
Kun subscribe ku danna ƙararrawa a tashar suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shirin Ni da mijin yayata.
Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan.
Ra'ayin ki na banza ne.
Ta ɗin banza. Anisa kawai nake son gani tana ina?
Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
In dai bata janye hankalinta a jikin mijina ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma za a yi ta ta ƙare.
Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.